Ki san cewa idan an saki mace tattara ya nata ya nata take ta bar gidan mijin ba ko dan ta kwato wa kanta mutunci, ke an sake ki kin ki tafiya kin miƙe kafa kaman gawan sababi, me kike a nan gidan? Ba kya jin kunya ne?
Zainab, ai wannan zaman da ni a gidan nan zaman 'ya'yana nake.
Ba
Kwarai da gaske. Ke, kin san ni kuwa? Bari nuna miki rashin zuciya. Kalli hannun nan, kin gan shi?
Na gani, mene?
Kin gani ko? Kalle ni sosai.
Sosai kuwa.
To idan baki hankali ba, bari ki ji lissafin miki. Na iya taekwondo, na iya wrestling, ina yin football, ina yin boxing.
Ina jin ki. Ƙwarai kuwa. Sosai.
Saboda haka zan farfasa miki baki.
A ke tsaya. In kika taɓa ni sai in sa a kulle ki wallahi.
Ni za ki sa kulle?
Ƙwarai kuwa.
To bari in fara, in yaso sai ki sa kulle na ɗaya.
Ke me ki abu kamar na samu dawa me haka? Me yasa ke irin wannan abu?
Ki tsaya ki gani.
Wa?
Tsaya.
Wa za ki daka?
Tsaya kafin a kulle nin, eh, in yi abin da za a kulle nin ai.
Ni? Ai ta zama.
Baba Garus. Baba Garus. Ya haka ne?
Lafiya lau.
Dan kai ne ka zo ka zauna kai wani zugum da kai.
Ba komai.
A, Baba Garus. Kai dai.
Wai ni za a wuyan kan baya? Ni za a wuyan kan gaya baya? Eh, ina neman yarinya. A nuna mata kuɗi yarinya ta juya mun ba.
Kuɗi. To kai yanzu me ka ɗauka a kai?
Kawai ni yanzu abin nan ɗauka kawai makaranta zan koma. Ka ga to ka ga na koma makarantar nan, at least a makarantar Allah na dan samu wani rufin asiri.
Da dai ya fi.
Ka san na samu kuɗi sai na yaga kai ɗin nan.
Gaskiya kam. Allah da ka koma makarantar nan da ya fi wallahi.
Dan da na ganka wallahi baka ji wani daɗi da ji ba. Da Allah ne yanzu ka gane taimaka min zaka karanta min kuɗin je in so fom.
Allah ba ka da hankali. In je sai na ranta ma kuɗi wallahi kar kai makarantar. Ashe ma ni zan ma makarantar. Allah gafara.
Okay, to kai ne na biyu. Kai ne na biyu, bari zan shigo gari. Na san me zan maka. Wallahi Allah. Bari in je makaranta an ce akwai asusun ba da rance, zan je a taimaka a ranta mu. Za ga abin da zan
Ta ce ga kuma.
Honiya, tana zuwa?
Hamza, don Allah kana suna.
A'a Aisha. Nan fa gidansu da kai ki bari idan mun fita sai a soye, amma yanzu sai su ji
Ganan na zuwa.
Yanzu tana magana shi.
Hamza, sannu zuwa. Sannu Hamza. Da Allah ka yi haƙuri fa, ina cikin ɗaki ne ta take gaya mu. Ina ɗan shafa jan baki da mascara da powder da ɗan lipstick, shi yasa sai ban samu fitowa ba. Ya ka su lafiya? Okay.
Lafiya ƙalau.
Salamu alaikum.
Ya ba mama.
Ya za ki bige mishi hannu? Me ya illar dan na miƙa hannu mun gaisa? Wace irin jahila ce ke? Gaisuwa ce fa. Ka gaisa da mutum kuma ka miƙa mai hannu shine laifi? To, ai, baki san in dai za ku gaisa da mutum ku gaisa juna a ce salamu alaikum, salamu alaikum, ku rungumi juna, ai ba wani abu ba ne. Wallahi tallahi babu laifi a irin wannan. Zamani ne ya canza, yayi yake shigowa, kai kuma yake daɗa wayewa. Eh? Hamza, bismillah. Salam. Haba Aisha.
Ka gaida gida.
Hajiya, zan koma.
A'a, ya kike yi masa haka ita saboda ni? Wallahi kai canki wallahi. Ya haƙuri fa Hamza da Allah. Yanzu abin da za a yi, sai ka ɗan zauna sai a shirya abinci akan dining table. Idan aka shirya sai mu zauna mu ci mu sha a gwangwaje a can kashe. In yaso sai mu danna disco sai mu yi rawa mu huta.
Hajiya.
Haba Hamza, menene? Eh?
Bari zan koma Hajiya.
To tana ta bani fa labarin ka dama.
Hamza, ka tafi ya ka tafi.
Ya tafiya saboda me? Me yasa kike haka ne? An yi bako. Eh? To shikenan, to ku dakata da yanzu. Gaskiya kun burge ni. Dama tana ban labarin ka. Ka yi ƙoƙari ya ma umi shi ya yi in Aisha. Fa kun mace too much sunan ku kenan. Gaskiya kun dace da juna, kun burge ni. Hamza, Allah ya muku albarka, Allah sa kuma a yi da mu. Gaskiya ranar bikin ku ko? A gaskiya ina jin ranar idan na dinga disco ina cashewa ina kaɗa jiki, habawa ai sai na burge mutane.
To.
To za ka koma ne? To shi kenan, yanzu abin da nake so a akwai sako ɗaya da zan ɗan bashi ko? Haba Aisha, haba, haba, ya haƙuri mana. To da Allah wajejen hanyar ina za ka bi yanzu?
A zan bata wajen Central Hotel ne.
Oh, Central Hotel?
Eh.
All right. To da Allah ina son ka biya ta Arabian Suites.
Eh, sai ka siyo mini ice cream da ɗan shawarma haka, ɗan dai kayan ɗan snacks dai. Me? Kai ya siyo?
Na ce vanilla.
Eh, vanilla ta ce. Vanilla.
Alright, eh, na fi son irin shi. To da Allah bari mu ɗan raka ka ko? Zo mu raka shi.
Eh?
Let me see you off. Zo mu je mu raka shi. Hamza, bismillah. Bismillah, ta da Allah. Zo mu raka shi. Zo mu buɗe ƙofa. Hamza, kana da zumunci fa. Ka gaida gida. To bye bye. See you. See my ice cream. See you.
Gaskiya gaskiya ni mama wallahi zuba mun da mutunci wallahi tallahi. Mutumin nan yanzu zai ci baba da ci take irin wannan abun dan Allah da
To akwai wani abu na haramci da ne a wannan abun?
Gaskiya da akwai. In na ƙara kawo saurayi na ƙara gaishe ki, Allah ya tona min asiri.
Me ke ba gidajiya ce wallahi jahila. Wani ai jahilci ne, rashin ilimi. Mutum kansa bai waye ba har yanzu. Ni tsofai tsofai yana da ilimi, kaina ya waye, amma ke kankanuwa ki kasa sanin wayewar duniya. Ai abin da ake yayi yanzu kenan. Ka ajiye uwarka a gida ta zaune guri ɗaya ta taɓe tana lullubi da mayafi, sai ka ce waje wadda abin nan oho. Ni dai ya kawo min ice cream ɗina ne sai ya ɗauke kafarsa. Aisha, Aisha, me ke damun ki ne yau wuni guda na ga ba kya fara'a, ba kya walwala, waye taɓa miki? Gaya min.
Wallahi wallahi Hamza ne ya ce zai zo. Tun ɗazu nake jiran shi, gashi na har yanzu ya ƙi zuwa kuma dare ya yi.
Aisha, idan kika ce za ki daga ta maza, wallahi tallahi sai suka yi ki su baro. Ɗa namiji idan ya cunkusa wa ƴa mace baƙin ciki, wallahi sai dai kawai ta shiru ta bar wa Allah. Mu muke haƙuri da ƴaƴa maza, kuma mu za mu ci gaba da haƙuri, mu Allah ya ɗora haƙuri. Ni kaina na in gaya miki, alƙawari muka yi da saurayi na Bello Perry, ya ce Zizi kin ga ya ƙara awa 2, wallahi yanzu bai zo ba, na yi kwalliya duk na gyara, kin ga shiru har bacci ya soma ya ƙara awa 2 bai zo ba.
Eh?
Ni ma raina ɓaci.
Mama, wani irin magana ne wannan ma kike yi ne? Ya kina magana sai ka ci yarinya, haba mama, dan Allah da Annabi ke kullum ki dinga magana kina ba da mutane, haba.
Aisha, wace irin magana ce wannan zancen banza Aisha?
Ya mama, wannan.
Ba zan yi saurayi ba? Aisha, idan ban yi saurayi ba ya zan yi kenan? Ake so ke mutu ban yi aure ba? Haka ake yi saboda
Yanzu mama, ni idan ƙawayena suka zo suka ji kina irin faɗan wannan magana, na rantse da Allah da Annabi ya sun ce babata ni gaskiya.
ji wani irin zance. Ke ba za ki hana nan sakata in wala a duniya nan ba. Babu fa yadda za a yi a ce min za a dame ni akan ba zan yi saurayi ba. Ba sai na yi saurayin har zan sami mijin da zan yi auren ba. Wallahi babu wanda ya sai hana ni.
Sai yanzu ka ga mun zuwa? Haba Hamza, haba Hamza, wannan wani irin wulaƙanci ne. Dan ka ga na damu da kai ina maka waya sai in zauna in ta jiran ka, kana wani ƙin zuwa, kana jijjirga ni, kana min ƙarya. Yanzu ma to da ka zo mana, tun ɗazu fa ka ce min za ka zo nake jiran ka.
Kin ga da Allah. Kin gane ko? Wannan zuwan da ne ba wai alheri ko wani in zo mu sasanta da ke na zo ba. No. Saboda idan na duba call records idan cikin waya ne banda sunanki ba kowa a ciki. Ce na zo in ga miki dan Allah ya tsahirta kin damu wayata ki batta ta sarara. Kin gane? Kin gane abin da nake nufi? Idan ko baki gane ba, bari in ga miki. Na zo ne a yi ta manya-manya ta ƙare ta yanke ta gille.
Hamza, me kake faɗi Hamza?
Yawwa, har ga Allah da na sun aure ki. To amma kin san masu iya magana sun ce da na gaba ake gane zarfin ruwa. To ke da aka sa tsohoki sai ta limi balanta na 'ya'yan.
Kai, dama ina zo zama maka bayani, ni ba babata bace ba fa. Ga ita ita ƙawar babata, zaka ji dan Allah yanda suke da babata, ƴar uwa ce. Ƴar uwan mu ce, to tana da ɗan taɓin hankali shine da ka zo gida ina tunanin in kira babata, babata ta ce tana zuwa, kawai sai ta fito. Babata ma kaga tana leƙowa da ta ganta juyawa ta saboda wallahi ina jin ta haka
Sauraron ki ji, bari in tunatar da ke. Kin ga ko wannan abin da kika yi ya ƙara tabbatar mun da cewa kin ɗauko wani halayya daga halayyar tsohuwar taki.
ta
Na tsara ki ji, na san tsohuwar ki ce dan na samu tabbacin cewa ita ta tsugunna ta haife ki. Bari in gaya miki wani abu.
alƙura.
Uwa uwa ce ko da uwa ƙazuwa ce, kar ki sake ki taɓa cewa wannan ba tsohuwa ba ce in dai ta haife ki in kina neman ki gama da duniya lafiya.
Hamza, zuwa kai ka ci min mutum.
Saurari ki ji. Abin da na zo miki dan Allah dan Annabi daga yau.
Kar ki ƙara kira na, ki bar wayata ta huta. Na zo ne abin da addinin Musulunci ya ce, ma'ana na zo in miki ban kwana, in miki sallama. Ki nemi wani daidai ke ki aura idan kin samu, amma ni ba zan iya haɗa jinsi da irin ku ba. Bisalam.
Ni wannan mata gashi nan ta zuba min da mutunci wannan da ta haife ni, kullahin lazi sai na sake uwa ko uwar ɗaki.
Wallahi Allah kun girme ni fa.
A'a wallahi. A girma da Allah, maganan gaskiya ba girma kuma.
Wallahi. Wallahi ji ku abin ma dariya ba ku.
Wallahi.
To ina tun nawa aka haife ni? Haba, haba Zuzu, haba Sara baby, me yasa kuke min irin wannan fassara ne?
A'a, gaskiya ni ba na so. Ki ganni ustajiya iri na kice min Sara baby. A ki kira ni da Saratu na. Amma kuma
Ku ƴan ƙauye ne ku wallahi. Wallahi 1986 aka haife ni.
1986.
Zan miki ƙarya ne? Haba, me yasa kuke haka ne? Kun san lokacin da Maradona ya cire Ingila daga World Cup?
Okay.
Lokacin da ya ci Ingila da hannu?
Eh, sosai.
To a lokacin aka bani cewa wai ni ma lokacin aka haife ni ai.
Ina ɗauka aikin shi sa ba.
Au, dan kin gani na yi kuku haka? Madara ce wallahi, shan madara ce.
Amma da alama. To kuma an ce miki na da yaro babba. Shi a gida.
To shikenan dai ina da ɗa kuma.
Sunana Zainab.
Sarah baby. A yawwa, kuke kasu. Dala kawai nan kuɗin bani guri mu gaisa.
Okay, ma haɗa class.
Alright, bye bye. Za a koma class ne? To zan shigo mun gama. Kawai na ne ban gaishe su ba ma.
Wannan
Kai mana, school classmates ina ne.
Baba, ni da man wallahi wani magana ne ta kani.
Kai, kar ka sake ce min baba a cikin mutane. Dan ka kashe min kasuwa, ba ka da hankali ne? Gaya min me ke tafe da kai.
Dan Allah, dan Allah baba. Ku shirya da baba, dan Allah ki koma mu huta dan Allah. Kin ci baba.
Can banza zancen wofi. Me ke damun ka ne, baka da hankali? Eh? Ya maza in koma gidan babanku. For what reason? Jibe ni, na yi aji, na yi clean yanzu. Na riga na zama yanzu mai aji, saboda haka ba ni ba da tijo gaskiya. To bari yanzu in baka labari, ni yanzu na samu wani saurayi yaro daidai ni, za mu yi aure da shi, mun yi alkawari. Saboda haka ni yanzu ba ni ba wani dattijo.
Baba, yanzu mun gama ne mutum.
A'a, yanzu ina da lectures 4 to 6. Saboda haka ka je ka koma ka dawo ƙarfe 6 ka zo ka ɗauke ni. Kanan mun gama. Alright, bye bye. See you.
Babban bako. Sanda zafa. Eh, amma na ji daɗin ganin ka. Ah, za ka gare?
To zauna.
Na ji daɗin ganin ka, oyoyo. Sanda za.
Yawwa. A kin san abin da ya kawo ni?
A'a, sai ka faɗa.
‘Ya'yanki ne suka je suka bani haƙuri. Suka ce in zo in dawo gida saboda yajin da ni in dawo gida. Shi yasa na dawo zan kuna kuma mai da ke a matata a yanzu. A yanzu a zama matata kike.
Amma sun mana karambani. Waye ya sa su? Wane ne ya aike su wajenka? Ma'ana ma ban gane me kake nufi.
Eh, abin da nake nufi sakin da ni na janye yanzu kin zama matata.
What? Oh shit. Ai ni yanzu a matsayin kamar uba na ɗauke ka. Ai ni yanzu ka yi min dattijo. Ai yanzu matsayin da nake ka sidi idan na samu miji, idan sanya aure sai kai min waliyanci. Idan ka ga wata ran muka samu ɗan saɓani da shi, sai kai mana ɗan sulhu da shi. Ni yanzu ma na sami yaro ƙarami daidai ni. Shi zan aura, saboda haka za ka ga gayyata kwanan nan.
Wai na ɗauka kin saisaitu hankalin jikinki ya dawo. Ashe kina nan dai a dawa.
Yanzu dai kawai ka sha kura maka sai ka ga IV. Tun ni dai yanzu kai haƙuri zan fita ma da Allah. Hello, yeah. Eh, ni ce. Kuna ina? Alright. Bus, to ku tsaya daidai wurin bus stop, eh, wurin junction ɗin nan ba, sai zan picking ɗinku. Alright, yeah. Okay, bye bye. Hi. To sai an jima ina so na yi baki zan je in ɗauke su.
Yaya ba kuwa? Ni ka san ma me yake damuna yanzu? Wallahi a saboda irin jarumantar na gaya ma biye biyen Ana sai ka mata waya kawai. Sai dai abin ma an ka shiga ma ba a yi musu ruwa da yamma haka ba.
Ya rage na shi.
Saboda ka san halin shi.
Wannan
Sannan ku. Dan Allah aron handout za ku bani use of English.
Wa zai baki aran hand out? Ina. Me kika ce?
A'a ca ne da Allah aron handout za ku bani use of English.
Tambaye su ga sana. Kina da Allah tsaya malama. Wa zai ɗauki hand out ɗinki shi ya baki? Ki kawai yaranki a cikin gida su je su yayyaga musu.
Shau, wannan gwaggon a haka za a baki? A da gaba.
Ina ai ta isa mamata.
Waye ce muku ina da 'ya'ya?
Mamanka.
Kun fi girme ni.
Oh, da gaba. Ruwa hoda.
Allah ya isa 'yan maza.
Meraro raro.
Ni alhamdulillah. Ka gane dan da makarantar wani cin mutunci ake mun nake son ɗaukan sa. Ka gane? Wallahi tallahi. Me ya faɗa maka irin?
Wani abu ne kuma na cire shi.
Sannu.
Class rep.
Na'am.
Da Allah aron handout use of English nake so ka bani.
Hand out.
Eh.
To, gashi kuma ba ni da shi.
Ba na ga ka siya ba ko sun bata.
Eh to ban sani ba dai Garus ko kana da shi, in kana da shi ka taimaka mata ba.
To ba wani abu. Ba wani abu. Ba ta ba wani abu.
Garus, na gode.
A ba ku.
Insha Allah na gama zan bashi zai baka.
To ba wani abu.
Na gode.
Ina jin ka.
Thank you.
Yau.
Na gode.
Na gode.
Na gode fa.
Okay, san yau.
Na gode.
Ba gani.
Da Allah minti ɗaya zan ganka class rep, minti ɗaya da Allah.
Ni ko shi?
A'a kai. To yana zuwa.
Ba komai.
Eh. Abokin nan naka Garus yana da kirki wallahi.
Haka.
Gaskiya na ga yanayinsa kamar ya nuna sha'awa yana so na.
Ko?
A baka ga yadda yake kashin ido ba, yana kallo na kuma nan da aka tambayi wani handout nan da na ɗauko ba.
A'a, na lura, na lura, na lura, na gani, na gani.
To ka gani wanda ya baka handout ko ai kamar ya baka rai ne.
Wannan daidai ne.
Gaskiya ni dai ina son ka samu kai mun connection da shi ka haɗa ni.
To shi kenan, abin da nake so da ke. Kin samu ki kwantar da hankali. Duk ilahirin abin da kike buƙata inda kika biyo ta gefe na buƙata ta biya.
Allah, na gode.
I'm telling you.
Ni kuma idan ka kai da ka kulla wannan zumuncin ne da shi, to ni maka alƙawarin zan baka wata kyakkyawar abu mai tsoka. Zan dinga dafa maka Indomie jollof daga gida ina kawo maka.
Kin yi daidai.
Thank you.
Yawwa. Kar ki ji komai.
Kai ƙoƙari fa komai ya tafi daidai. Na gode.
Kar ki ji komai. Yawwa. Ka samu shiga. Wannan matar mutuwar bala'in sanka take.
Sona.
Billahi lazi bala'in sanka take.
To amma ba ta girme ni ba ki gani.
Wani girma? Ai wannan matar girman Inugu ce, yarinya ce ɗanya cakal.
Haba.
Girman Turai kenan.
Ba shi ba shi.
Yawwa mutum na san ka ba wasa.
Wato kin gane kar fa kin mun irin ta kin san na taɓa yin aure.
Ko?
Kin gane ta ga bani da kuɗi, kin gane ta yi min da hankali. To kin san ni kuma irin ba ruwa ba ta ma wani jima ba kawai, kin gane kawai na sake ta. Ba ruwa na ne.
Allah sarki. Ai ni in gaya maka ni ba irin halin wannan ne da ni ba. Ka san kowa da irin halin shi. Ni ba ruwana, ni fa yar afanta ma ce. Ni ka gani nan? Ni I don't care attitude gare ni.
Ko da ke ta ma kin gane irin abu kawaye ne aka dinga ziga ta ta yi kaza ta yi kawai, ni kuma na ga ba zan iya ba, kawai na sake ta. Ba ta ma wani jima ba.
Allah sarki, ni ai ba ruwana. Ni fa yar jin daɗi ce, yar holewa ce. Ni kaga in muka yi aure da kai ko Garis, ka san abin da zan dinga yi maka? Irin wannan lilan zan dinga yi maka kullum Garis. Kuma in dinga yi maka irin tsallan nan, bari ka ga irin shi. Bari ka ga irin abin da zan maka bani.
To bari in zo riƙe miki kar ki faɗi.
Babu garkuwa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa, ya adilan ce take son ka babu damuwa.
Da farko da na gano ki sai na yi dariya, da ƙoƙo na zo gare ki dan sani dariya.
Idan so kake ka agaza min a rayuwa, ka turo gidanmu don a ɗaure bagaruwa.
Ya dilan zani turo a ɗau bagaruwa, ya dilan za a ɗaure sayuwar bagaruwa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa, ya adilan ce take son ka babu damuwa.
A girma bakin shige ni kin sani soyuwa, haƙiƙa ki tallafe ni kar da ki mantuwa.
Ka kwantar da hankalinka san babu damuwa, aure zamini da kai na so har da shakuwa.
Ya dilan ke nake so na dubi rayuwa, ya dilan ke na zaɓa na dubi rayuwa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa, ya adilan ce take son ka babu damuwa.
A kullum fa zuciya ta sai ta yi hauhawa, ki so ni ki tallafe ni sannan ki ban ruwa.
Habibi ka lankwashe ni kuka idan yini akan san ka zana sha ruwa ba gunaguni.
Ya dila sha ruwan san da ba gunaguni, ya dilan ga ruwa sha karki gunaguni.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa, ya adilan ce take son ka babu damuwa. Taho zo, taho ka zo san ka da ni cikin san ka mai ruwa.
Da aure nake biɗar ki kar dai ki ce mini azancen ki babu kiran san ki yawa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa, ya adilan ce take son ka babu damuwa.
Taho zo mu je mu ɗauki hoto da ni da ke ki dara ki sallama wa kaina annashuwa.
Taho zo mu je mu ɗauki hoto da ni da kai ka dara ka sallama wa kaina annashuwa.
Ya dilan ke nake so ki sani murmushi, ya dilan zuciya ta zamo makamashi. Taho zo mu je mu ɗauki hoto da ni da ke ki dara ki sallama wa kaina annashuwa.
Taho zo mu je mu ɗauki hoto da ni da kai ka dara ka sallama wa kaina annashuwa.
Ya dilan ke nake so ki sani murmushi, ya dilan zuciya ta zamo makamashi.
Shi sa ni ba na son soyayya da ƙananan yara. Wannan wani irin abu ne.
Ta ni ma ƙaramar yarinya ce ai ko?
Kin mun abubuwa nan wanda na sha da sha.
Abba darling Garis, me yasa kake da faɗa ni? Kai haƙuri dan Allah.
Ba ai ba zan faɗa ba ne, ai abubuwan sun yawa ne.
To kai haƙuri.
Yau kaza, yau kaza, yau kaza, haba abin yayi yawa.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, bana so in ga ranka ya ɓaci. Oh my dear. Dan Allah kai haƙuri, shikenan bari in waya yaron guri na waya sai ya zo sai ya ɗauke ni sai ya mai da ni gida ko?
Abin yayi yawa ne. Okay, to kin san bana son da ɗan kace na ce ne saboda.
Hello? Eh, mun tashi daga school, ka zo ka ɗauke ni a makaranta yanzu, gani a ƙofar makarantar mu. To yanzu yanzu, eh, ka shigo mota ta, kar ka zo da mota ka kaji ko? Eh, daga nan ma kaga sai ka haɗu da wanda zan aura sai ku gaisa. Sai ka fara mishi ladabi tun daga waje kafin ya zo cikin gida ka? Alright, ina jiran ka yanzu yanzu, maza ka zo. Da sauri.
Yo, gashi ya zo ma.
Shi ne wannan?